العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 19 ga watan ɗai miladiya a hijiriya annabi sallallahu alaihi wasallam, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da a 27 ga watan 8 miladiya shekara ta 2021. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, yayin da ke kawo muku tanadin da musulunci ya yi game da ɓangarori na mulki daban-daban, yadda kuma ake zartar da su da kuma yadda ake zaɓen su da duk wasu abubuwa da suka shafi mulki a musulunci. Muna a babi na 11 mai magana a kan shugabanci na zakka. Mun ji mahimmancinta, mun ji hikimomin da suke tattare da ita, mun ji suwa ake ba zakka, mun ji yadda ake ba da zakka duk a wannan babi. Wannan babin yana kusa ga ƙarshe. Muna shafi na 171 na wannan littafi. Na'am. Faragarab na biyu na shafi na 171. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ya ce wa idza halakatiz zakatu fi yadil amili qabla qismatiha ajza'at rabbul mal wa lam yadmanha al amil illa bil udwani. Wa idza talafatiz zakatu fi yadi rabbil mali qabla wusuliha ila al amili lam tujzihi wa adaha. ولو تلف ماله قبل إخراج زكاته سقطت عنه إن كان تلفه قبل إمكان أدائها، ولا تسقط إن كان تلفه بعد إمكان أدائها. وإذا ادعى رب المال تلف ماله قبل ضمان زكاته كان قولا مقبولا، وإن اتهمه العامل أحلفه استظهارا. ما nan idan zakka yau ta halaka, shine wa idza halakat. San halaka Hausa ce, abin nan larabci ne. Wa idza halakatiz zakatu, idan zakka ta halaka, ma'ana ta ɓace ko ta ƙone. Kaka idan aka ce halaka yana iya ɗaukar duk abubuwan da dai yanzu babu ta. To idan aka fitar da zakka sai ta talafa a hannun shi al'amiluna alaiha, wanda an ka ce su je su karɓo ta, ya karɓo sai zakkar ta ɓace a hannun shi kafin ya raba ta qabla qismatiha. Mala ya ce a nan shi wanda ya fidda zakkar wuyan shi ya tsira, kamar yayi ne shi ya riga ya ba da. Don haka a ɓacewar abu a hannun amini, don yana amini ne aka bashi, ba a biya. Kasan wannan ita ce ƙa'ida. Idan ka ba amini amintacce abinka, ka yadda da amini ne, an yadda da amini ne, abu ya ɓata wajen shi, to ba zai biya ba. Shine nan malam ya ce illa bil udwan, sai idan akwai abin nan Waton wuce gona da iri, akwai sakaci. Idan aka duba aka ga yanzu da aka bashi zakka, shi wannan al'amil, ma'aikacin zakka, ya yi handling ɗinta, ana bashi ya aje ta a safe place yadda ya kamata a ce an aje kuɗi ko dukiyar dai da aka bashi yadda ake ajiyarta, don kowace dukiya tana da yanayin da yadda ake aje ta. To idan aka tabbatar da wannan yadda ake aje ta haka ya aje ta, to idan ta ɓace ba ya biya. Amma idan yanzu a situation whereby aka bashi zakka, yanzu kila kuɗi ne, sai aje su a fili, ya zo gidan shi sai aje kuɗin, to a nan sai ya biya. Amma kun gani kuɗi inda ake considering in safe ɗinsu ya bambanta da dabbobi. Da yanzu ƙila dabba ce ya aje in safe place, ba zai biya ba, ya aje inda yake aje kuɗi. Don haka kowace dukiya ana considering a ga me ake ce ma sakaci game da wannan dukiyar. Yanzu mota kana ya aje ta kai parking ƙila a cikin estate ɗinku inda akwai gate, akwai abin nan. To idan ka aje motan nan ba a cewa ka yi sakaci. Amma da yanzu za ka ɗauki mota ka kai ta ƙila irin ghetto areas ɗin nan, ka aje ta, a ɗauke ta, babu wani abin nan, to ana iya considering ɗin cewa ka yi ganganci. Don haka kowace dukiya yadda ake la'akari da me ake ce ma ganganci game da wannan dukiyar. Kun gane ku jama'a? To shine ya ce bil udwan. To wa idza talafatiz zakatu, in kuma zakka ta halaka, ta talafa, kun ga dai duk larabci ne da halaka da talafa. Fi yadi rabbil mali, a hannun yanzu ba hannun amil ba, shi dai mai dukiya ya fidda zakka qabla wusuliha ila al-amil, kafin ta kai ga hannun wanda ke aikin zakka sa'i, sai ta ɓata. To lam tujzihi, wannan fitar dai bata bai ba ya isan mashi, don haka kamar bai yi ba ne. Wa ada har sai ya maida ta, sai ya sake fitar da zakka. Kun gane ko jama'a? Walau talifa maluhu qabla ikhraj zakatihi saqatat anhu. Idan ko abin nan dukiyar shi ta halaka, yau kuɗin shi ne kamar saura wata ɗaya ya fitar da zakka ko saura kwana 2, sai dukiyar ta ɓata gaba ɗaya, ya yi hasarar dukiyar. In an ka ce talafa, kila wuta ta ƙona ta ko wani abu dai ta halaka, to babu zakka a kan shi. Kun ga zakka is due, amma kafin ya fitar da ita, yanzu misali cikin azumi ya kamata ya fitar da zakkar shi, kwana 2 kafin azumi ko kwana 1 kafin azumi sai dukiyar shi gaba ɗaya ta halaka. Don haka zakka ta sauka daga gare shi, babu zakka a kan shi. Amma in kana talafu qabla imkani ada'iha, in ya kasance halakar dukiyar kafin ya samu damar ba da ita, wala tasqutu in kana talafu ba da imkani ada'iha. Amma in a ce situation ne yanzu da zakkar shi is due na ya fitar da zakka, yana da lokaci ya abin nan sai ya yi sakaci, kamar yanzu ya yi sakacin sati ɗaya, to a nan kan sai ya biya. Kun gane ko? Sai ya sake fitar da zakka ɗin. Wa idza da'a rabbul mali talifa mali qabla damani zakatihi kana qawlan maqbulan. Kuma a nan mala ya ce har wa yau idan mai dukiya yayi iddi'a'in, yayi claiming ɗin cewa dukiyar shi ta ɓata kafin ya fitar da zakka, aka zo karɓar zakka ya ce ai dukiyar babu ta, ba dai last month an san ina da kaza ba, ya ce to babu, ya ce to za a maganar shi ana karɓar ta. Amma idan an yi tuhumar wannan, sa'i zai ba shi rantsuwa, in ya rantse shi kenan sai a bar shi da Allah. In gaskiya ne wannan tsakanin shi ne da Ubangiji. To sai mu ci gaba. Wala yajuzu, mala ya ce ba halatta lil amil an ya akhudha rishwata arbabil amwal wala yaqbala hadayahum. Ta baya halatta ga shi sa'i ya karɓi rashawa. Da Hausa ana cewa rashawa, Da Larabci ana cewa rishwa. Kun gane ko? Rishwa shine ka karɓi hanci ga aikinka. Duk abin da ka karɓa da ya zama aikinka ne ka karɓi kuɗi, to ana ce mashi rishwa. Hadaya ita kuma kyauta ta aiki. Hadayal ummal. Hadayal ummal tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Annabi ya aika wani ya je ya karɓo zakka. Da ya je ya karɓi zakka sai ya ce ga zakka, aka ce wannan me? Ya ce shi kuma wannan kyauta ce aka bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya husata, ya huɗu ba ya ce mutane, misa mutane ba su zama gidajen iyayensu, wannan kyautar da ake cewa ta zo musu. Duk kyautar da za ka ce an baka while kana aiki, to shi wanda bai wannan aiki me yasa ba bashi wannan kyautar ba? Ko ka fi shi kyawu, ko ka fi shi matsayi, ko ka fi shi nasaba. Don haka kyautar da ya ba da don kana wannan aikin ya baka. In sadaka je fi sabilillah, akwai wanda ya fi ka buƙata. In kyauta ce ta dangantaka ta jini, akwai wanda ya fi ka cincinta. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kyaututtuka da ake badawa, wannan mutum ya dandake da kai ya ce sai ka ba shi kaza, fayil ɗinka ya wuce ko wani aiki, to ana ce mashi rishuwa. Shi kuma bayan ka gama ma mutum aiki successfully, to ko kuma bai tambaye ka ba, kun gane ko? To wannan shi ake ce ma kyauta. Kun gane ko? Ba ta kai hatsarin wancan ba, amma ko ita tana da abin nan dan za ta yi leading zuwa ga cin haramun. Balma wasu malamai suna ganin haramun ce, saboda in ba haramun ce ba bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi har ya yi huɗu ba akan wanne ya ce missa mutane ba su zama gidajen iyayensu. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan hadaya shine a matsayinka. Wannan abubuwan da kuka duba a musamman irin zamantakewar mu ta yanzu ta aiki, aiki ne na gwamnati, ka hadda aiki na private. Mamaki nake aikin banki, a ce bankuna suna sayan raguna suna aika ma mutane ragunan layya, sai ya gani an abin nan wai daga ina an ka kawo, daga banki kaza aka kawo. Kuma da kake gane wannan kyautar ba don Allah ba ce, yanzu ka bar mulki, kana barin mulki sai ka yanzu da a ce wata ɗaya kafin azumi ko kafin sallar layya a saukar da kai daga mulki, in ba kai hankali sai zuciyarka ta buga, sai zuciyarka ta buga. Kana jiran abin nan, wani ma kila da ya aika ma ya ba da in advance zai ji haushi, don ya ba da in advance, yanzu an cire ka, sannan me ke da suna, sannan kuma yanzu sai ya koma badawa. To wannan shi aka ce ma hidayal ummal. Kuma mafi yawa dukkan ma'aikatu all are victims illa ma rahima rabbuk. To wannan a musulunci haramun ne. Kun gane ko? Saboda lokacin da baka mulkin nan, baka darakta ko pound ko mi ba a baka ba. To yanzu misa za a baka? Rashawa kenan. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a wannan matsalar tana cikin abubuwan da a malamai da yawa irin abubuwan da suke faruwa na rashawa da ake ba da da mi da sauransu sun kasa magana. Abin tausayi. For one reason or another sun kasa magana. To don haka ni abin da nake cewa a nan, ko ka faɗa ko kakka faɗa, ƙabarinka kai ɗai za a wa ƙabarinka, kuma mala'iku za su zo su tambaye ka. Wallahi dan ka ji nauyin ka faɗa, Wallahi Allah zai tambaye ka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Alal aqalla ka ji ciwo. Su kuma waɗanda suka yi magana Allah ya ba su abin nan, su kuma kada ku zarge su, sun ɗauki abin da Allah ya aza musu. Don haka masu mulki da waɗanda suke kai da waɗanda ake ba su sani, wallahi haramun ce suke karɓa. Da masu karɓa da waɗanda ake ba, haramun ce suke karɓa, kuma sai Allah ya tambaye su. Wannan shi ake ce ma hadayal ummal, rashawa kenan. Saboda in kana mulki ba a baka, in ka bar mulki ba a baka, in kana mulkin ne ake baka. Duk wannan taɓa zama da wani babban mutum ke gaya mana irin wannan abubuwan da suke faruwa. Kana ita sati ɗai da a fitar da shi lokacin da ake ba da irin wannan kyaututtukan, wasu har sun fara kawowa, wasu har sun fara kawowa. Amma irin yadda an kai last year ba haka aka yi ba. Duk wanda bai kawo ba yana jin cewa an fitar da shi don ba ritaya ba ko lokacin shi ƙare, fitar da shi aka yi. Ina baka sake gani wani abu. Allah ya sa mu dace. Da haka muna kira ga masu mulki su ji tsoron Allah, muna kira da wanda suke badawa su ji tsoron Allah. Allah sai Allah ya tambaye ku. Without fear or favor. Duk abin da wani zai ce, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Da malaman, da masu mulkin, da waɗanda suke kai, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Karatu ne ya zo dole mu faɗa. Duk wanda ta kawo haushi sai dai ta yi mashi, sai mu faɗa. Wallahi haramun ne. Allah ya samu dace. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hadayal ummal gulul. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kyaututtuka da ake ba ma'aikaci gululun, galli ne, haka yake kamar cikin an je yaƙi ganima. Kun gane ko? Mutum ya yi sata a ganima. Kun gane ko jama'a ko? A lokacin annabawan farko idan aka yi jihadi Allah bai halatta musu cin ganima ba. Yana cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana Allah ya bambanta shi da su da wasu annabawa, shine Allah ya halatta mashi cin ganima. Annabawan farko idan aka yi yaƙi ya ake yi? Za a zo duk ganimar da aka tara a tattara ta wuri ɗaya. Idan Allah ya karɓi jihadin nan da aka yi, to wuta za ta zo duk ta yi destroying, duk ta ƙona wannan dukiyar. Amma idan aka gani an tara dukiyar nan kowa ya jaye, wuta ba ta zo ta ƙona ta ba, akwai gulul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa wanda ya ce sai wani annabi ya yaƙi aka tara ba ta zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan annabi yake ce musu lalle akwai gulul cikin ku, akwai wanda ya sata, akwai wanda ya sata. Kun gane? To satan nan da aka abin nan, sai gashi wani ya zo da wani tama mutum abin nan kai kamar irin na sa wanda aka yi na zinari, ashe da aka je yaƙin ya gane shi sai ya ɓoye, sai da ya maida shi sannan wuta ta zo ta ƙona. To daidai yake wanda ke karɓar sadaka ko kuma kyauta ta wajen aikin shi, aikin ka ne kana abin nan ka karɓi kyauta, daidai yake da mi gululi irin wanda zai yi sata a ganima. Kuma da wanda ya bayar da wanda aka ba duka ɗaya suke. Kun gane ko? Mala ya ce wal farqu, gashi nan zai bambanta muna bainar rishwa, tsakanin rishwa wal hadiyya da kyauta. Annar rishwa, cewa ita rishwa ma ukhizat talaban, ita ce wadda aka yi requesting. Je wani ke gaya min an ce sai ya ba da wani mobilization, aikin shi ne fa, wani aiki ne za a mai wanda right ɗin shi ne na matsayin zaman shi ɗan ƙasa, an ce sai ya ba da wai, kun gane har suna ake canza ma rashawa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yahudawa ɗabi'arsu A lokacin da an Allah haranta musu abu, sai su canza mashi suna, sai su ci shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa la tattabi anna sunana man kana qablakum ko sanana man kana qablakum. Wallahi sai kun bi ɗabi'un wanda suke gabanin ku. Sai suka ce, ya Rasulullah, wa kake nuhi? Yahudu wanda nasara? Ce su wato nake nuhi in ba su ba. To haka Yahudawa suke, giya sai a canza mata suna. Kun gane ko jama'a ko? Sai a canza mata suna. Duk sunan da an kawa giya, shin tambaya, tana buga suwa ko ba ta buga suwa? In tana buga suwa, kullu alhamru ma khammara al, giya shine wani abin da ya gusar da hankali, regardless of abin nan totolin ne ko mina ne ko wani syrup ne, a istilahi na musulunci me yake ana ce mata giya. To don haka ya ce nan rishuwa ita ce abin da aka badawa ɗalaban on request, ɗalaban on request. To ba za mu yi maka aiki kaza ba sai ka ba mu miliyan kaza. To wannan shi aka ce mashi rishuwa. Shi kuma wal hadiya ma buddilat afwan, ma buzilat afwan. Kyauta ita ce abin da anka ba da ba tare da ka abin nan ba, ka roƙa. Ko wani iko Allah shekaran jiya yana zuwa masallacin da yake tambaya ta game da wannan kyauta. Allah ya sa yana wurin nan. Yake na bashi ansa. Shin wajen da suke aiki, yake cewa idan suna aiki na construction, suna zuwa waɗanda suke aiki daban-daban, kun gane, kamar ƙila masu sa gilas, masu sa tiles, za su riƙa zuwa a site ɗinsu suna cewa, to ga takardunmu, idan mai gida ya zo da Allah a bashi. Mai gida idan ya zo aka bashi takarda, sai ya abin nan, sai ya duba ya kamfanin da ya burge shi ko abin nan, sai ya kira su. To bayan an kira su, wasu daga cikinsu suna ba su kuɗi. In aka gama aka ba su kuɗi, shin wannan ana ce mashi hadayal ummal? Na mamakin da ya san kalmar nan kila, amma yana ganin ɗalibin ilimi ne, kamar kalmar haka ya ce hadayal ummal, kamar ya san za mu zo wannan karatun. Shin yana ciki? Na ce mashi baya ciki, amma sharaɗi ya zama facilitating, ba kai kai facilitating ba, a'a, gawa ne. Yanzu kamfuna 10 sun zo, sai ka zo kai recommending ɗin wannan, ka ce a ba wannan, duka saura ka abin nan nasu. Amma in kai ɗan saƙo kake, kamfani A ya zo, kamfani B ya zo, kamfani C ya zo, duk sun kawo sun ce ga takardu, ka ba shi can duk abin da ya ga dama, ba kai facilitating ba. In ka karɓi kyauta nan, in bayan sun gama sun baka, baka ci haramun ba. Duk da cewa malamai sun ce a nan an fi son kai tsantseni, alwara'u, kada ka karɓa, amma dai baka ci haramun ba, saboda ba kai kai facilitating ba, ba kai kace a baka ba, sannan baka da hannu ga wannan. Sai ce to tambaya ta biyu ko kuma branch na wannan tambaya, what about situation whereby shi yanzu mai gidan ya tambaye ka shawara tsakanin wannan kamfuna, wani kamfani za ka abin nan, kun gane ko? To idan ya tambaye ka shawara, to kace lalle wannan kamfanin ya yi, to idan suka kawo maka kyauta bai halatta ka ci ba. Yes, saboda kai kai facilitating. Ai ba ku sauna ba, ai kyauta in ka karɓe ta, ko Bahaushe yana cewa kwacci da kuturu ya mishi aski. Haka ne ko ba haka ba? Kwacci da kuturu zai mishi aski. Don haka da wahala ka karɓi abin nan. Allah ya ce wa dulau tudhinu fa yudhinu. Ko ga addini fa da mu'amala duka akwai wannan mudahana. Don haka duk abin da zai sa manya-manyan duk idan za ku tambayi our predecessors irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, ko kwanan bayan nan na ga wata kissa ta wani daga cikin ma'aikatan Sardauna, is very close to Sardauna. Daga Kaduna ya nemi permission na Sardauna zai je ko ya gaisuwa, wani dai wani a mai kai shi a can.
Ina gan ko a Jos ne? To a Jos zai shiga garinsu ko Bauchi ko wani gari, yana son ya biya garinsu ya yi gaisuwa ko wani aiki haka. Yana roƙon a rubuce, yana roƙon shi ya zan ya ba shi dama daga can ya abin nan ya biya gida tunda ya yi kusa ga gida. Abin da Sardauna ya ce mashi ko Tafawa Ɓalewa namanta, na ga wannan a social media a kwanan nan, cewa ya tabbatar da man da zai sha daga nan wurin zuwa abin nan ba na gwamnati ba ne, shi ya sayi man shi. Ku duba irin waɗannan, wai kuma su muke cewa, wai su muke koyi. Su muke koyi, wai nan a kusa-kusa fa. Ya ce kada ka karɓa. Sannan an tabbatar da manyan nan da kake gani in za suna taro mafi yawansu irin su Sardauna da wa da abincinsu suke tafiya. Kan ma a zo a kawo maka shayi, to yanzu kai an zo wanda za ku abin nan kun zo su yi muku presentation, tun kayan su zo sun zo da kayan abin nan, kaza ka cinye kaza, an kawo kaza ka cinye kaza, sannan wai kuma ka ce wai su za ka ba da recommendation, ai ka riga ka cinye kazarka. To don haka gaskiya akwai matsala fa, akwai matsala. Wannan mobilization da kake gani ba wai ba wajen 'yan majalisa kawai ake yin shi ba, tun daga sama har ƙasa. Ba wai 'yan majalisa kawai in za a ana son wani act, wani bill a marara shi ba, a yi signing ɗin shi ya wuce, ba su ɗaya ake wa wannan ba. Tun daga 'yan majalisa har down ƙasa, duk wani aiki ya zama yanzu ya lalace. In baka ba da kuɗi ba, ba za ka abin nan ba. Kwangila wanda ya ba da kuɗi shi yake samu. To kun ji wannan hidayar ummal. Don haka mu bambanta tsakanin wadda baka mobilizing ba ko facilitating da wadda kai facilitating. In wadda baka yi facilitating ba, abin da ake so tsantseni, kada ka karɓa. Tsantseni, kada ka karɓa. Kun gane ko jama'a ko? Don alal aƙalla wani lokaci zai iya alaƙa ko wani abu ya lalace ko mi, ba za ka iya faɗin gaskiya ba. Wannan kenan. Fa idza zaharat alal amili khiyanatan kana al Imam huwa an-nazir fi halihi al-mustadrik li khiyanatihi duna arbab al-amwali, wa lam yata'ayyan li ahli as-sahaman fi khusumatihi illa an yatazallamu ila al-imam tazalluma al-hajat. Yace to idan aka gano mai karɓar zakka yau ya yi ha'inci, an iza shi ya je aiki ya yi compromising, akwai compromise ga aikin shi. To su wanda suke ba da zakka ba aikinsu ba ne, abin da yake aikin wanda ya kamata ya hukunta shi shine shugaban da ya saka shi. Ku da kuka abin nan, abin da yake naku shine an ta tazallamu, shine ku kai ƙara. Yanzu kamar da irin abin da ake kai mai EFCC. Kun ga EFCC ita ce hukuma, ita ce wakili ta hukuma. Kai a matsayinka za ka kai ƙara a EFCC ka ce wani ya ci hanci a wuri kaza, while aikin shi ne da ya kamata ya yi. Amma aikin hukuntar da wanda ya yi compromise na gwamnati ne, na hukuma ne, ba kai naka ba ne wanda an ka cuta. Wala tuqbalu shahadatuhum ala al-amili lituhmati lahiqati bihim. Har wa yau ba a karɓar shaidunsu idan suka kai ƙararsu kuma a ce su za su ba da abin nan. Ko alo ana cewa my lord, me ake cewa na abin nan, baka zama judge on your own case. To shine idan kuka kai ƙarar shi kuma ba ku za ku ba da witness ba na cewa ga abin nan, ku masu ƙara ne. To don haka sai a samu witness. Fa amma shahadatu arbabil amwali alaihi fa in kanat fi akhdhi zakati minhum lan tusma'a shahadatuhum. Shaidar su in ta kasance game da karɓar zakatu ba a karɓar shaidar su. Wa in kana fi wada'ihi laha gaira haqqiha sumi'at. Amma in suka ce yayi sakaci ya ba wanda bai kamata ya ba ba, to nan kan za a saurare su kuma suna iya zama shaidu. Zakka ce ya ɗauko yabba waɗanda ba su cincinta ba, su suka kai ƙara, to nan za su iya zama shaidu. Amma inda ba su zama shaidu na cewa A ga irin wani sakaci ko wani compromise game da harkar dukiya, da yana yiwa kila ma sun nemi ya yi compromise ya karɓi abin da ya ƙi, kamar da wasu suke yi. Yanzu misali irin abubuwan da ake yi a revenue a wasu wurare. Revenue ɗin nan abin da ya kamata in dai ana magana ta ƙirga kuɗi ta haƙiƙanin abin da zaka ba da, ƙila zaka ba da miliyan 10. Sai ka samu ma'aikacin revenue, sai ka rubuta mashi abin nan miliyan 3, sauran miliyan 7 sai ku raba da kai da shi. Sai a zauna a kan tebur a tantance. Malam, kana sun ba haka? Eh, ana haka. Waɗaya ne daga cikin wurare nake gaya maka. Sai a tantance an cuci gwamnati, an cuci al'umma, an tura mata miliyan 3 da ya kamata ta samu miliyan 10. Ku kuma kun raba miliyan 7, sai ce to kai da kai abin nan rubuta miliyan 3, ɗauki miliyan 2, shi kuma ya ɗauki miliyan 5. Depending on yadda suka yi negotiation. Kun gani? To duk wannan ana ce mashi rishuwa. To ina ganin za mu iya ƙara karatun nan ko? Dan ƙila karatunmu na yau akwai tambaya ko? Ka ku ji komai, duk tambayar da kuke da ita ku yi tambaya, zan karɓa da ikon Allah. Ni kuma Allah ya bani ƙarfin halin an samu ku ita. Eh. Duk tambayar da kake da ita karatu ne ya kawo, za mu karɓa ta. Kun gane ko jama'a ko? Insha Allah mu ci gaba ko mu tsaya a nan? Sauran minti nawa a yi kiran sallah? 8 ko? To sai mu bar minti 8 na tambaya in akwai tambaya insha Allah. Bari mu fara da ɗaya, biyu, uku, huɗu. Masha Allah. Ina ne aka fara? Bismillah. Nan ba ko? Bismillah. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Gafarta mallam, kamar wanda aka kawo offer
Ya.
ta contract, aka ce ga ta ya saya, ya halatta ya saya ko bai halatta?
Eh. Ta. Kun ji da abin da ya ce ko? Ofa ta aiki aka ce sai ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Me ra'ayinku kafin an gaya muku fahimta ta a shari'a? Ya halatta. Saboda me? In kace ya halatta saboda me? In kace okay ta kwanta kace ko? Ba ta aiki ba? Okay. To ni na sa da ta aiki. Ta aiki yanzu wata ma'aikata ce an ka ce ba a baka aiki sai ka sayi ofa. Ya halatta? Barista, ya halatta?
Ta aiki ya halatta, malam.
Saboda me?
Misali, mutum ne ya cancanta, an ce ana neman a ɗauki aiki wanda yake da digiri.
Eh.
Ɗauki misali accountant, ya gama accountancy, yana da 2-1, an ce mai 2-1 ake buƙata. Gashi idan shi kuma bai san kowa ba, shi ba ɗan kowa ba ne. Ya cancanta.
A ɗan kowa ne tunda yana uba da uba.
A harkar Najeriya, harkar Najeriya, harkar Najeriya.
Eh. Eh. Eh.
Idan dai zai je ne saboda a yi screening a ɗauka, ba ranar da zai samu aiki.
Eh.
Sai aka ce amma yanzu idan ka kawo ta miliyan 2 ko miliyan 3, ko kwanan nan an yi wani a wata ma'aikata miliyan 5 ma, miliyan 5 aka karɓe masa, sannan aka ba shi offer.
Kakka faɗi.
Na ga ba yadda zai yi, malam, wannan ya zama lalura an ba shi offer, an karɓe masa kuɗi.
An dai ba shi offer dai ko? To. To yanzu ita ta kwangila misa kace bai halatta ba?
Ba zan ce komai akan ta kwangila ba.
To malam, ke kace ya halatta saboda me?
Akwai wanda ake ba su genuine offer za su yi bidding, to su ba su da aiki, sai su ce wani zai saya kuma zai zo 10% shi yana da affiliated.
Eh. Ta mai aiki, eh. Shi ba haka ya ce ba. Offer ta kwangila yanzu wannan shi yake da hakkin ya yi maka awarding ɗin contract ko? Eh? Me kake nufi?
Mallam, kamar an ba wani kwangila da kamfani ne, sai ya kawo ta sai suwa ya ce 20% yake so.
Eh. Eh. A wannan mai sauƙi ma. Eh? Mai sauƙi. Ai wannan ina ganin ma bai kamata a yi shakku a kan shi ba. Kasuwa ce.
Amma takarda ce zai sayi.
Sosai. Ai dalili sai in ka gane ko akwai contract, sai in a sharaɗin wannan contract akwai abin da suke ce ma contract ko non transferable ko not transfer. To ita ce kuma in kai yadda an ka ce not transfer, ka je kai transfer ɗinta, to wannan kayi haramun.
Saboda almuslimuna ala shuruɗihim. Amma wannan kasuwa ce kuma an yarda da wannan.
A wannan ba da ita ba.
Ok, to bismillah.
Gaskiya ba Assalamu alaikum.
To ya ce ba a yarda da ita, bismillah. Na.
A tsari na hukuma, ita kanta kwangilar akwai tsari da ya kamata sai mutum ya cancanta a bashi.
Ta. Ta. Haka.
To yawanci abin da ke faruwa shine akan ba mutane ba su ma cancanta ba.
Eh. Eh.
Shi yasa za su je su sayar ɗin.
Yes.
Don saboda kamar mutum ne an bashi kwangila na gini.
Eh.
Shi kuma ba da ko 10,000 ma tukunna.
Eh.
Sannan ka bashi kwangilar miliyan 5.
Mm.
To kaga dai ba zai iya ba.
Yes.
To sai ya je ya sayar wa wanda shi zai iya.
Wanda zai iya.
Eh, wanda actually abin da ya kamata ya faru shine su wa'annan wanda ya kamata za su iya ɗin.
Mm. Eh.
Su ya kamata a nema su zo su ba da tenda a cikin su, a duba a ga wanne ne ya fi cancanta a bashi.
Eh. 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 To masha Allah.
To amma da yake ba a shi yasa.
To jazakallah khair. Yace bai cancanta ba. Wannan saboda waɗanda ake ba dama ba su cancanta ba, sai su je su ba waɗanda suke iya yi. To ai shi kuma bai idan kai ka yi kuskure ka karɓa, ba kan wai ka yi kuskure ba, wanda ya karɓa ya yi kuskure bai cancanta ba, da wanda ya bashi da shi da ya karɓa. Kun gane ko? Maimakon su a yi kuskure biyu, bai iya yin wannan contract, bai da capacity ɗin yin ta. In ya je samu mai capacity ya saida mashi. Kun gane ko? Da sauƙi fiye da ya zama bai iya yi kuma ya ce sai ya yi. Kun gane ko jama'a ko? Ni a fahimta ta na cewa abin nan lallai waɗanda ake ba kwangila in ba su cancanta ba sai Allah da wanda ya karɓa ya san bai iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka ba mutum bai cancanci abu ba, to ku jira alƙiyama, tashi ne na yana cikin alamomin tashin alƙiyama a baka abin da baka cancance shi ba, wanda yanzu muna cikin wannan. Ko ba haka ba? To shine yake magana. To don haka amma in zan faɗa, in har doka ta yadda kana iya sai da contract, to ya halatta ka saida. Ko da doka categorically bata faɗa ba, akwai abin da ake cewa galo akwai shi ga shari'a ta musulunci akwai shi, akwai abin da ake ce mafhumul mukhalafa. Doka bata ce kana iya yi ba, amma idan akwai opposite nashi ya nuna cewa ana iya yi. Kamar yanzu da an ka ce non-transferable, ko da babu doka wadda ta ce wannan ana iya abinta, ma'ana kenan ana iya transfer ɗinta wadda ba ta da wannan clause ɗin. Kun gane ko jama'a ko? To ko da ga law babu ta, to ya halatta ka saida. Kila kun gane abin da nake son in yanzu a ce a dokan Najeriya babu inda an ka ce ka saida abin nan kwangila. Sai ga shi kwangilolin sun kasu kashi biyu. Wannan kana iya transfer ɗinta ka saida misali, wannan kuma an yi shiru. To wannan shiru a kanta a doka, a principle na doka, don masu doka za su ga alƙalai suna, na san akwai alƙalai ne, za su gaya maka wannan ya nuna cewa kana da dama ka yi. Ko a musulunci haka yake. Kun gane ko? Shi aka ce ma mafhumul mukhalafa. A musulunci akwai mafhumul mukhalafa har kusan guda 10 da za mu sa, ko da yake karatu dai zai zo. Kun gane ko jama'a ko? Mafhumul mukhalafa wanda ana amfani da shi wajen tsaye da hujja. Kun gane ko? Wanka da kawai jagawa yana cikin mafhumul mukhalafa. Ni kowa ya san ba shege nake ba, kace ma wani haka, shi shege ne kenan. Kun gane ko? To duk wannan ana amfani da su. To don haka shi ake ce wannan. Don haka a taƙaice a wannan abin da na fahimta yana ana iya yi a ka saida ga wanda ya cincinta. Magana sai da offer, a kuna son a yi ta a loudspeaker ko a yi ta off camera?
Off loudspeaker.
Eh?
Off loudspeaker.
Eh, hmm?
Salamu alaikum. Malam, ina ganin akwai ɗan ƙarin bayani akan wannan.
Wane ciki?
Wannan da aka yi zance an bashi kwangila ya sayar.
Eh.
Tun daga farko shi wannan da aka bai kwangila bai cancanta ba.
Ta. Haka ya ce ai.
Shi ne na ce ba a bashi, dole sai akwai wani abu da ya bayar. In dai har bai cancanta ba, akwai ƙa'idoji dama. Misali yanzu a ce wanda aka ce shi wannan aiki na contract ɗin expanding wannan masallaci da sauransu.
Mm. Eh.
Ai akwai conditionalities, akwai the rule for public procurement, sai ka cika waɗannan ƙa'idojin da sauransu.
Mm.
To in har ka ga an baiwa wanda bai cancanta ba, akwai abin da ya bayar.
Akwai abin da ya bayar. Allah bai tsaka ji.
Kuma akwai interest.
Kamanta akwai, to sai dai interest in. Da sai in ce akwai alharma. Wani surukin Wani babu sisin da ya ba da, yana kwance surikin abin nan, ka gane ko?
Alfarma ce.
Surikin wani ne, ka gane ko? Kulle kulle ne abin nan. Don haka a taƙaice mun bar wannan a wannan gaba kada ta canye mana lokaci. Kun gane ko? Magana sai da offer. Shi barista ya yi magana, abin da ni fahimta ga sai da offer. Malamai sun ce duk abin da hakkinka ka cincinta bai fitowa sai ka ba da wani abu, ka ba da, kai ba rashawa ka ci ba, amma shi wanda ka ba ya ci rashawa. Wannan offer tana ciki. Da yawa an yi ta min tambaya akan wannan offer, cewa ana sai da offer kaza kaza, ya halatta? Ce ya halatta, saboda yana babin da malamai suka ce duk hakkin. Don haka ba offer ba kawai, file ɗinka ma in kayi kayi ya fito ya ƙi fitowa, sai ka ba da mobilization, an ɓoye maka file ba a san abin nan, amma kana ba da ba da Allah ya san maka, kai baka ci rashawa ba, shi ya ci rashawa. Kun gane wannan jama'a ko? To wannan ta wannan ɓangaren a fahimta ta ya halatta ka sayi offer ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Amma ban sani ba ko akwai mai wata hujja kuma wadda ta kun san magana ce ta ijtihadi, ba wai nassi ne ƙarara ba aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce. Fahimta ta ce akan nasoshi na shari'a shine ne muku deducting ne, analogical deduction baku. Amma in akwai mai a saɓanin haka shi ƙarar da mu.
Da an fara aiwatar da wannan, to gabaki ɗaya ba za a yi abin da ya kamata a yi ba kenan.
Laɓa ya ce idan aka halta wannan gabaki ɗaya ba za a yi abin da ya kamata ba. Kun gane ko? Yanzu kamar issue ɗin nan ne na malamai, manyan malamai biyu da suka yi magana a kan shin ya halatta ka ba da a me yake da suna yan kidnappers, ka ba da kuɗin ransom ko bai halatta. Kusan malamai biyu, wani ya ce ya halatta saboda babu yadda za ka yi. Wani ya ce a'a bai halatta ba. Kun gane ko? Saboda in aka ce ana ba da ba a taɓa. Kun gane ko? To wannan shine ba cinya ba ƙafar dama. Kun gane jama'a ko? Wani zai iya cewa haka idan aka ce ba a san lokacin da za a gyara ba na abin nan, amma dai ni har yanzu aka in fahimta ta ina ganin ya halitta ka abin nan. To mu fita wannan tambaya mu je tambayoyin da muka abin nan. Jama'a lokacin mu fa. Ai baka ɗaga hannu ba malam, bari mu tambayi tambaya ta biyu. Bari mu ina tambaya ta biyu? Ka ɗaga ɗazu? Bismillah da sauri za mu zo insha.
Assalamu alaikum. Har ga Allah, kamar yadda ka ba da example ɗin manomin na wanda ya ce shi ba facilitating ne ba, yana ɗauka ne ya ba mai gidan shi, mai gidan ya zaɓa a cikin wa'anda suka kawo.
Eh.
To da yawa in kana office, ai akwai wanda ko a cikin tenders board kai ba kai za ka yi, baka da wani hannu a ciki. Kai kila role ɗinka cewa kawai za ka yi shortlisting. Duk wanda ya kawo, ba kai ka ce kawo, duk wanda ya kawo za ka yi shortlisting. Amma matsayinka da kana can kuma ba za ka yi facilitating ba, kuma ba za ka iya influence komai ba.
Amma kana shortlisting.
Amma ka yi shortlisting. In an kawo kai za ka tara kawai ka rubuta wane da wane sun kawo.
To haka yake yanzu ka san abin da annabi ya la'anta ga giya da rashawa da mai rubuta ta. Ka gane ko? Da mai shaidunta. Ka gane? Yanzu in baka shortlisting yanzu can wanda shi bai ko shortlisting, kai ka san shortlisting yanzu an ce kai shortlisting kila mutum 1000 ne suka yi apply. Kai kuma ba dubun nan zaka rubuta ba. Kila cikin dubun na 300 zaka rubuta. Ka gane? To yanzu kuma an zo an baka. Ai malam dole dole interest.
A malam, ina kamar shi yadda ya gaya ma.
Eh.
Ai a zaman shi na nan wurin in an ce ba haram ba ne, ai ba za a bashi ba in ba sun san cewa ba shi yana da hannun da zai ba da.
Eh, ban gane ba.
Shi wannan ai kawo mai ake yi. Shi ma kamar shortlisting an kawo mai, shi kuma sai ya ba mai gidan shi ga su.
Eh. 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 Ta.
Wannan ma kai ma an kawo ma an ce ga su, rubuta sunayen su ɗaya zuwa 10.
Mm. Eh.
Duk wanda yake a wannan ofis ɗin za ka ko baya da wani role da zai play.
To amma
An zo sai wani ya bashi wani abu saboda a nan ofis.
ka san wannan maganar da muke yi ta cewa abin nan ba har before ba, after muke nufi fa.
Na'am.
Ka gane? In before ne, whether kana da hannu ko baka da hannu haramun ne. Ba ka sani ba, baka abin nan ba, ya gama kwangilar shi successfully ya ɗauko saboda jin daɗi ya zo ya baka kuma baka da hannu a ciki, shi ake magana. Amma yau ana shortlisting, wane ya je shortlisting ne ya ɗauko kuɗi ya baka, ita kam Abin nan hadayar ummal ce. Ka gane ma'ana wannan ana nufin after kila ma ya tafi gida ya dawo. Ka gane shi ake nufi.
Malam, yanzu haka yake a cikin system yanzu haka yake.
Eh?
In kana yanzu aka ce haka yake, ba wanda zai kauce ma.
Haka ake yi?
In aka ce kana procurement department misali, ko ba kai komi ba cikin process ɗin, in dai aka ba da kwangila aka bayar, za ka ji har mutum ma ɗabi'a ta ɗan Najeriya yana sa ran cewa ma za a ba shi kuma za a ba shi wani abu.
Mm. Mm. To shikenan. Za a bashi, in ba bashi ba gobe in ya zo kuma zai hana.
Ko dai ba kai ba dai shi wanda ya ba.
Ta. Yanzu dai ka gane principle ɗin ku, ku je ku yi applying ɗin shi ga dukkan abin nan. Ka gane ko? Whether procurement ko ɗan majalisa kake ko ɗan ina kake, ka gane ko matar wa kake ko me, ka je ka yi applying ɗin wannan. Idan duk kana da hannu wajen facilitating na abu, ka gane ko, kana iya abin nan aka baka ka ci rashawa. Ka gane? Sannan kuma kyauta ɗin aka ce ita ce wadda baka tambaya ba amma kana expecting, ita ce kyautar ummal. Wadda ake take da ɗan sauƙi shine baka da wance to baka sani ba. Ita ce malamai suka karhanta, aka ce barinta yafi. Ka gane? Ai ita wadda kake expectation. Kun gane ko? Ai yanzu shi ba shi a corruption sai a ce za ka ba mu miliyan kaza ba? To ita hadayal ummal babu wani negotiation amma kana expectation. Ka gane? Ita ce ai muke magana wadda kake tsammanin a baka, baka tambaya ba amma za a baka. In ba a baka ma gobe in ya zo zai gane kuren shi. Ka gane? Mu tafi tambaya ta duk kun ɗaga malam? To bismillah. Ku yi sauri jama'a, saura minti. Bismillah.
Ma'aikaci ne wanda
Okay. Eh?
ma'aikaci
Eh? A ai ba sai ya zo. Eh?
ma'aikaci wanda yake aiki sai ya je ya yi audit.
Eh.
Bayan ya yi wannan audit ɗin, kamar an tura shi zai yi kwana 3, to sai da su ƙare aikin nan.
Eh. Eh.
Sai a wurin da ya je zai yi aiki suna son a ƙara musu wani audit ɗin.
Eh.
So shi ne sai suka ce kamar za su wannan. Shi kuɗi na kwana 3 aka ba shi. To ina matsayin a ce wurin da ya je aikin suka wannan.
Ina matsayin me?
Na ce ina matsayin a ce su inda ya je gurin aikin za su ƙara mai
Kuɗi za su ƙara mashi ko kwanaki?
eh, kwanaki za su ƙara mai ko kwana 1, kwana 2 haka. Ina matsayin wannan?
Ban gane ba. Sorry. Faɗi da sauri.
Na ce zai je kwana 3 zai yi aiki.
Zai ta.
To sai suna son ya ƙara wani kwana inda ya je wurin aiki.
Su ake son a ƙara mashi? To.
Ina matsayin wannan?
Ban ga wani abu ciki ba. Inda ya je aiki suna buƙata, su za su ƙara mai ko za su yi request a ƙara mashi?
Ya je an tura shi aiki, ya je aikin kwana 3.
Ehen.
Da ya je aiki a kwana ukun bai gama wannan aikin ba.
Eh.
Kuma su tun inda ya je aiki sai suka ce tunda a can a wajen da kake aiki kwana 3 aka biya ka, mu za mu ƙara biyan ka na kwana 4, 5 ko 6.
Eh.
Me matsayin wannan karɓar na gaba na wanda a kan abin da aka tura shi na ofis abin da yake.
Ok, akan abin nan. Eh. Kun ji abin da ke faɗa ko? To a wannan idan su ma'aikata wanda suka abin nan sun yadda da cewa to yanzu mu dai kwana 3 muka ce kai ƙoƙari ka abin nan nashi, amma ɗaukar nauyinka hotel da abin nan naka mun yadda su biya, abin da ɗaya za mu yadda ma kwana 3 ɗin nan da baka nan wajenmu. Kun gane? Amma ɗaukar nauyi ba mu ɗauki nauyinka ba, wannan yayi da sanin su. Ka gane ma'ana? Kila kun gane abin da nika nufi.
Amma ga waɗanda suke ce su ƙara wannan kwana 3, akwai wani abu da za su benefitin from him.
Eh, bai gama aikin ba. Bai gama aikin ba. Tambaya ta ƙarshe. Duk mai tambaya jama'a, ina ga wannan tambayoyin kawai mu ɗauki principle na shari'a sai mu yi applying ɗinsu ga dukkan sauran, kun gane ko? Ba sai ma mun tambaya wannan, in kuka fahimci wannan principle na shari'a. Me principle ɗin? Duk abin da za ka yi requesting a kan ainihin aikin da kake yi wanda ana biyan ka aikin ka ne kana yi, to ana ce mashi rashawa. Abin da ba a zauna aka tantance ba amma kana tsammanin a baka kuma kowa ya sani ba a aikinka, ana ce mai kyautar a hadayar ummal, wadda annabi ya ce gulul ce. Kun gane ko?
Tana ciki. Wadda malamai suka ce kana iya karɓa amma barinta ya fi, shine ka gama aikin ka successfully, shi ma ya gama ya tafi, ya ji daɗi, zai wuce ya baka 500, ya baka kaza, wannan barin shi ya fi. Kun gane ko jama'a ko? A zuhudance, a wara'ance, gudun duniya an fi son kada ka karɓa. Wannan shi tambaya ta ƙarshe. Eh, ko da kana buƙata. Ya fi. Kun san akwai abin da halat ne amma ba a son haka. Kun gane ko? Ba haka aka so ba. Halat ne. Yanzu jama'a, a al'ada akwai abubuwan da a musulunci sun halatta amma ga al'ada a wara bai kamata ka yi ba. Kun gane ko jama'a ko? Bai kamata ka yi ba. Yanzu misali malami ne, yanzu a ce limamin masallacin ne ya zo ya sa wando, ya sa tale, ya sa niktabi, ya zo ya ci to a gyara sahu. Kaga halat ne. Shari'a ba abin da ta hana inda ya rufe jikin shi, amma ya saba ma al'ada wannan ba haka, barin wannan ya fi gare shi ya je ya sa tufafin da al'umma ke sawa wanda ake considering kayan mutunci, duk da cewa bai saba ma musulunci ba. Tambaya ta ƙarshe.
A ce kana da ka yi registering company da CAC, kuma ka je ka nema aiki da ba za ka iya yin, ba ka da ƙarfin yi, amma kana da sources inda kana gani za ka iya ka yi wannan aiki.
Eh.
Sai instead a baka wannan aikin, sai aka ba wasu bayan da kai ne ka fara
Ka cancanta, eh, abin da ake yi kenan.
Yes, sai aka ba a wasu, wai ba za, wai ana, wai bai kai ba, ya yake, ya suka yi suka san ƙarfin ka bai kai ba?
Me tambaya a nan? A ƙila sun yi assessing ɗin ƙarfinka. Ka gane ya yake kake tambaya wai misa ba su baka ba? Baka da ɗaurin gindi. Shi ne yayi. Eh.
Sai most of the time, first of all, ka nema ilimi, ka sani, ka san kuma ga aikin nan inda yake, kuma kana da wasu yan uwa da suna ƙauye, suna da dukiya kuma ba su kai ne ka san sources naka.
Aka malam, kai ka san kana da ƴan uwa, kowa da ka gani nan, ka gane ko, shi wannan ma da bai cancanta ba yana da ƴan uwan da yake taimaka ma. Iyaka cancanta ce bai ba, ka gane? Kai dai Allah shi sa samu abubuwa, Allah ya kawo mana gyara. Eh, duka abubuwan haka suke ba a ba. Annabi yake cewa in aka jingina abu ga wanda bai cancanta ba, mahi yawa malam ba wai wajen kwantara ko abin nan, har harkar karatu, har wajen malamai, har wajen abin nan ana samun wannan abu wanda bai cancanta ba a miƙa mashi abin nan. Yanzu misali alƙalai da shugabannin ina wannan three arms of government ɗin da ake cewa, kai kana ganin 'yan siyasa duk waɗanda suke zuwa a fagen mulki su suka cancanta? Ba su suka cancanta ba. Alƙalan duk da suke zuwa su suka cancanta? Ko a masallatayyanmu waɗanda suke abin nan wasu sun cancanta? To don haka duk system ɗin ne, ka gane ko? Duk system ɗin ne is corrupt. Ka gane ko? Iyaka dai Allah shi kawo muna gyara, amma ko ina da kake gani yanzu ko an taɓa kasa ka a aure? Eh? An taɓa kasa ka, to da kai da shi wai fi cincinta? Eh? To ko a neman aure ana ba wanda bai cincinta ba inda kana da kuɗi. Don haka abubuwan ba ko ina haka shike. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.